Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 11 ga watan Mayu shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Rana ce da ake biki a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan ya tabbata cewar su ne zakarun gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakan wasan na shekara ta 2025 zuwa 2026. Ba tare da ɓata lokaci ba ma sun karɓi kofin sun girgiza baya da suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a karawar da suka yi a filin wasa na Camp Nou. Babu abin mamaki a ciki. Tawagar Real Madrid tashin hankalin da suke ciki za ka yi tsammanin cewar dama tabbas Barcelona za su doke su a cikin wannan wasa gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za mu dubi bayanai a kanta a daidai wannan gabar tare da abokiyar karawanta ma Real Madrid, wanda a halin yanzu kakan wasa biyu kenan a jere. Karo na farko cikin shekaru 20 da Real Madrid ta kammala su duka babu kofi ko guda ɗaya. Za mu dubi bayanai gabaki ɗaya cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kafin kuma mu dubi bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bayan nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a wasa guda ɗaya da aka taka a gasar ajin Premier da wata babbar ƙungiya ta taka. Arsenal ta doke West Ham da ci tak mai ban haushi, amma an tashi a wasan an bar baya da ƙura. Dan ana nan ana ƙorafi, ana nan ana bayani, musamman a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, wanda suke ganin cewar kamar ba wannan rashin nasara da suka yi ya tabbatar da cewar an binne su ne a fafutukar su na ganin sun makale a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda rayuwarsu yana bakin layi. Ƙwarai ku da gaske. Za mu dubi bayanai kan wannan karawa da Arsenal ita ɗin ma ta yi a saman teburin gasar ajin mai Premier ta ƙasar Ingila. Kazalika akwai wasu bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za ka ji bayanai ƙwarai da gaske kan mai horaswanku Michael Carrick, wanda kuke so a ba wannan aiki a hukumance na horas da 'yan wasan Man U kakan wasa mai zuwa. Ai mun fara tattaunawa da manya, ka gane, ka san shi rayuwa wani lokaci kana zaune ma sai abu ya faru wanda sai ga kaman ya zo daidai da lissafin ka. Eh, ƙwarai ku da gaske, amma ba damuwa. Za mu je sansanin Manchester United, za ka ji wannan bayanin. Da na gane ni yanzu wallahi ba wanda ma ke sona. 'Yan Man U suna zagi na, sun ce ban san komai ba ƙwallo. 'Yan Arsenal ma sun ce adawa nake musu, su ma zagi gabas da yamma, kudu da arewa. 'Yan Madrid ma tuntuni sun ce na tsani ƙungiyar su bana, sai 'yan Barcelona ne ko suke buna ƙarshen ta. Wallahi na ga maka 'yan Chelsea kuma dama sun san su matattu ne. Liverpool ko an binne su, Jamil B Adam duk sun sani ba kanta. Amma ga 'yan wanda suka tsana gaba, 'yan Man U na akwai lokacin da Jamil B Adam sai dai ce in ƙyale su ma. Bayan wasan Man U ne ina ga da Sunderland, yake in rabu da su kawai in daina faɗa kuwa komai sai an zo an binne ki masa kaza aiki na ne. Bayan da na iya haka zan ci gaba da yi in ƙwarai kwa. To za mu dubi bayanai gabas zai muku, amma abin da zan gaya ma guda ɗaya shine ko ido zai ja a wannan faifai, a ido zai ja tabbas, ido ne zai ja, amma fa ba kuwa ba ne idan nasu zai ja, wanda idan nasu za su ja ba su da wani yawa za a iya cewa, amma fa akwai wanda suke matakin jin daɗi a halin yanzu kuma suke mataki na biki ko shakka babu. Eh, bikin amma dai har yanzu ba mu shaida ba, suna kawai bikin ya tara, ba suna kawai bikin ya tara, ana dai ana biki ne kawai a sassanin Barcelona ba mu shaida ba. Ƙwarai kuwa suna kawai bikin ya tara, sun doke Real Madrid sun taka rawa, sai dai su yi ta buga ƙirji suna hayaniya. Ƙwarai ku da gaske, amma fa a wannan karan Barcelona ta kafa tarihi da ta samu nasarar doke Real Madrid ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma tunda na ga Tebas a filin nan, tunda na ga Tebas a filin nan, to na san tabbas ba abin da ya zarce maganar za a ba da wannan kofi bayan wannan wasa. Kuma abin da ya faru kenan. An ɗauki kofin an basu, sun je sun gamsar da Javier Tebas ya zo wannan fili ƙwarai da gaske, kuma ya tabbata cewa Barcelona yanzu ta lashe gasar cin kofin La Liga guda biyu a jere, karo na farko da aka samu wata ƙungiya da ta lashe gasar cin kofin La Liga a jere sau biyu kamar da wasu alƙalman ƙididdiga suka tabbatar tun kakan 2009 zuwa 2010. Abin ya bani mamaki gaskiya. Yace duk lokacin da mai horaswa, menene sunan shi, Valverde nan mana, Valverde, Ernesto Valverde, duk zaman sannan a Barcelona ba su lashe gasar cin kofin La Liga a jere sau biyu ba. Abin zai bani mamaki gaskiya, amma zan bincika wannan bayanin in samu tabbaci akan sa ƙwarai da gaske, zan bincika dole, abin zai bani mamaki gaskiya. Amma dai maganar gaskiya shine a daidai wannan lokaci kafin ma fara wasan.
Tun a sanyin safiyar Lahadi muka samu tabbacin cewar mahaifin Hansi Flick ya riga ya tafi shi ma, ya rasa ransa. Mahaifiyarsa ta kira shi ta ce masa babansa ya tafi, ya yi tafiyan da ba a dawowa, ka gane ai, ya mutu kenan. Yawwa, an binne shi kawai, ya tafi gaba ɗaya. Abin da ta gaya masa kenan. Flick ko ya ce zama daram dam da shugaban muka ba Barcelona muka fara wannan magana. Flick ya ce bayan da zai je ma yana nan ta inda ƙarfin sai kare, sai Barcelona ta kammala lashe gasar cin kofin La Liga ta kammala kakan wasa. Da ɗan gidanmu ɗan Madrid ce wataƙila ma ba sa magana da baban, nace bature ne, ba ruwansu, za su aikata, babu abin da ya dame su. Amma dai duk da hakan Barcelona ta zage damtse ta lashe gasar cin kofin La Liga karo na 29 a tarihin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To sai ma kuwa tun zuwan Hansi Flick wannan ƙungiyar, tun zuwan Hansi Flick wannan ƙungiyar, kofuna shida aka yi fafatukar neman lashewa a ƙasar Spaniya. Barcelona ta lashe guda biyar. A kofi shida da aka yaki nema ba, sun ci guda biyar. Kaga ko ba wani ƙorafi kan maganar rawar da Flick ya taka a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ba wani ƙorafi. Kuma a wannan karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko lissafinsa ya burge ni. Me yasa nace maka haka? Ya san ba shi da 'yan wasan gaba masu zafi, masu ɗumin da zai saka a ransa cewar za a zira masa ƙwallo yadda aka saba a cikin wasanni. Sai tabbatar da cewar damarmakin da suka yi amfani da su, 'yan wasan kawai su dage su lissafa su, shikenan. Daga nan sai maganar lallaɓa wasan. Shikenan, ba wani zancen buga hankali. Dama wasa ne wanda ka sani rikicin da yake cikin Real Madrid ya fi ƙarfin su. Bayan da za a ce kun taho daga wani yaƙi da kuka buga a tsakanin kuma ku zo filin wasa ku ce za ku wani abu daban. Maganar gaskiya, yaƙin da ake a wajen filin wasan nan ba zai taɓa sa ku sake jiki ku buga ƙwallon yadda aka saba ba. Yace ka kalli Vinicius Junior ma da yake ta hayaniya, ake ta shirme, ana ta bayanin banza, ya je yana biye Gavi suna ta hauragiya. Na ce akan kaftin babba na ce kaftin ɗin banza ba, nace a ni dai ban faɗa ba, ba ruwana. Yawa yanzu sai ka ji an ce 'yan Madrid sun fara zagi, na ce ba ruwana. Amma dai tabbas 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona sun yi abin da mai horaswa Hansi Flick yake buƙatar su a cikin wannan karawa. Hasali ba a wannan wasan ba ne kawai, a kakan wasa ta bana ne gabaki ɗaya. Kaga irin wannan abin shine abin da zaka samu idan har 'yan wasan ka za su yi biyayya wa mai horaswan da ya san abin da yake yi, in kuma ƙungiyar za ta saurari mai horaswa wanda ya san abin da yake, a tallafa masa domin ganin cewa kai ƙungiya ga gaci. Flick fa gaba ɗaya kuɗin da ya kashe a Barcelona euro miliyan 50 98 ne gaba ɗaya. Euro miliyan 90 ko ce 88 kai, afuwan, 88 ne gaba ɗaya. Euro miliyan 88 ya kashe, bai ma kai euro miliyan 100 ba a kakan wasansa guda biyu a cikin sassanin ƙungiyar. Amma sun lashe kofuna guda biyar cikin shida da aka taka wasanni ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga da ma sauran kofuna a wannan ƙasa ta Sifaniya a daidai wannan lokaci. Kuma bayani shine ko ƙaramar tawagar Barcelona na La Masia nan su ne suka ba shi gudumar da yake buƙata domin kai ƙungiyar ga wannan matakin. Ka duba man ka gani: Lamine Yamal, Pau Cubarsi, Marc Bernal, Eric Garcia, Fermin Lopez, Dani Olmo, duka sun yi La Masia, dukansu da na lissafa maka gabaki ɗaya. Sun taka rawa a La Masia kafin aka yaye su suka fito suka dangana wannan ƙungiya. Zaka ji na ce Olmo shi ma nasu ne, tafiya ya kawai ya je can Dynamo Zagreb ne ina ga koyi ƙwallo, daga nan ya tafi RB Leipzig kafin ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Sosai ma kuwa, ka gani, an bar mai horaswa ya abin da yake buƙata. An bar mai horaswa ya aikinsa, an ga 'yan wasan ga can wanda za ku saurara ba mu ba. Kuma Flick kamar yadda ya faɗa ya ce a farkon kakan wasa ta bana sai da ya zaunar da 'yan wasan nan gabaki ɗaya. Ya ce musu, kai ku dakata. Ku san menene bayani guda ɗaya shine duk wani maganan wai kana ji kafi wani, kana ji kafi wani a tawagar Barcelona, mu ajiye shi a gefe. Duk wani zance da ya shafi maganar kai kana ganin fitaccen ɗan wasa ne wanda duk ƙungiyar babu kamar ka, ka ajiye shi a gefe. In har za mu ka irin wannan a cewar bayanin Flick, to tabbas ba za mu cimma abin da muke son cimma ba, kuma ƙungiyar mu ba za ta kai matakin da muke so ta kai ba. Suka ajiye wannan duka. Kaga rawar da suka taka a wannan kakar wasan, sai dai Alasan barka ko shakka babu. A Madrid ba, a Madrid yanzu haka Alvaro Arbeloa an ce matsalan da yake fuskanta shine mai horaswancin shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez kira yake yana ɓata musu lokaci, yana amfani da yara. Dan haka ba wani zance na maganar ma ya zauna, tafiya kawai zai, wannan amfani da yaran damun sai yake. Yace yau na ga ikon Allah. Kai da ka ba sakamako ba ne tsakani da Allah. To amma ban ga laifinsa ba, ya rena Arbeloa ne, maganar gaskiya ya rena shi ne. Rena shi. Rena shi saboda ya san bai san komai ba. Tallafa masa kawai suka yi, suka bashi aikin saboda suna nema kansu mafita. Kuma kaga mai tsaron ragar Barcelona nan Joan Garcia, mai tsaron raga ne wanda ya cancanci na musamman shi ma.
Tunda kasuwar da ta gabata shine wani cefane da zaka iya ɗaga kai ka kalli Barcelona ka ce gashi nan ta wani cefane da gani fada, kuma buƙata ta biya. Yanzu haka yana kan mataki mai kyau na lashe kyautar Zamora Trophy, wadda kyauta ce da ake ba mai tsaron raga la'akari da irin wasanni da ya taka da kuma yawan ƙwallaye da aka zira masa a cikin waɗannan wasannin. Bayan matakin yawan ƙwallaye an zira ma ƙwallo 31 ba, ana amfani da alƙalamin ƙididdiga ne a tantance. Ka gane ai, lissafa abin ake a matakin yanayin wasan da ka buga, yanayin ƙwallon da aka zira maka a raga, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Ka sani ya zo ne shi mai tsaron raga da yake aiki da ƙwallo da kafarsa kuma ya iya ture ta. Lokacin da ya tafi rauni, a nan ne kakan wasan Barcelona ta dinga tangal-tangal, sai da Allah ya dawo wasu tukuna suka samu sauƙi a wannan ɓangaren tsaron baya. Kuma lokacin da aka fara kakar bana, idan baka manta ba, Inigo Martinez ɗan wasa ne wanda tabbas ya fice daga togar Barcelona. Jules Kounde da Alejandro Balde, wato rawar da suke taka ta ragu sosai. Dan haka rawar da Joan Garcia ya taka wannan tawaga ta cimma wannan mataki a daidai wannan lokaci rawa ce wanda sai dai a jinjina masa 100%. A kuwa wannan wasan ma, duk da Madrid ba su haɗa wasu damarmaki na gani in faɗa da zaka ce gashi mai tsaron ragan ya taka wata muhimmiyar rawa ba ƙwarai da gaske, amma kuma in ka kalli yadda yake amfani da ƙwallo, yadda yake raba ƙwallo, yadda yake tallafa Barcelona ɗauke mata matsin lamba idan an zo an tare su a gida, wannan pressing a turance, duk sai dai ka jinjina masa 100% kawai. Ya taka muhimmiyar rawa, ya taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya shine a daidai wannan gabar, duk gasar cin kofin La Liga babu ƙungiya irin Barcelona a wannan kakan wasan. Kwarai kuwa, babu ƙungiya irin Barcelona ko na minti guda. Nasarori 30 cikin wasanni 35, an zira musu ƙwallaye 31 kacal, wanda shine mafi ƙarancin ƙwallaye da aka zira wata ƙungiya a gasar cin kofin La Liga a wannan kakan wasan. Wasanni 18 a filin wasa na Camp Nou, nasarori 18. Magana ya riga da ya ƙare fakat, babu ma wani dogon zance. Na ga tarihin Flick ɗin, alƙalmar ƙididdiga sun bayyana cewa a duk lokacin da yake horar da wata ƙungiya, in dai tana taka wasa a gasar cin kofin league, to tabbas shi mai horaswa ne wanda ƙungiyarsa ne take lashe wannan gasa na cin kofin league. Kwarai ku da gaske, ba wani dogon zance. Yanzu an zo matakin da Barcelona dole za ta kashe kuɗi ne kawai, babu yanda ta iya, dole ta kashe kuɗi. Kuma ka san me? A lokacin da Barcelona take taka wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, abin ya zo raina. Na ce ka kalli tawagar 'yan wasan gaba na Barcelona yanzu haka, ka duba, za ka ga kakan da ta gabata sun taka wasanni tare da ɗan wasa Rafinha da ya zira ƙwallo 34 a kakan da ta gabata. Robert Lewandowski ya ci ƙwallo 40. Lamine Yamal gudumawan ƙwallo da ya bayar da tallafin zira ƙwallonsa da ƙwallaye da ya zira, ana maganar kusan 44 ne idan ba kuskure nake ba. Sun buga wannan wasan babu ko ɗaya daga cikinsu. Kakar wasa ta bana ta kasance kaka ne wanda Rafinha shiga da fita yake a tawagar Barcelona, hasali wasanni 21 kacal ya buga a wannan kakar wasan a gasar La Liga. Raunuka gabas da yamma, kudu da arewa. Yana ta fuskantar ƙalubale saboda irin gudumar da ya bayar kakar da ta gabata. Ɗan wasa Lamine Yamal ɗan wasa ne wanda shi ne zaka kalla a cikin su ka ce to fa yaron nan gaskiya ci gaba ma aka samu daga abin da kakan da ta gabata zuwa wannan lokacin da muke magana da kai, saboda kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ya yi ƙoƙarin inganta kansa, kuma dama shi ne yaro ya kamata ya inganta kansa ƙwarai da gaske, kuma shi ne abin da wannan yaron ya yi ko shakka babu. Shi ma kuma yanzu babu shi, amma duk da haka sun ɗingisa, sun ɗingisa, sun kai ga wannan mataki na maganar karkare gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a matakin da ya dace ko shakka babu. Bukata ta biya, buƙata ta biya. Yanzu sun zo kan da yawan nasarori da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ita ma take da shi a wasan hamayya na El Clasico. Yanzu ana nasarori 106 ne tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu kowa ya samu a lokutan da suka tunkari junansu a wato gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma sauran gasanni baki ɗaya, gasar zakaru, Copa del Rey, Spanish Super Cup gabaki ɗaya, kowa yana da nasara 106 a daidai wannan lokaci. Ba wani dogon bayani, ba wani dogon bayani, sun kai kansu wannan matakin ƙwarai da gaske. Yanzu mataki na gaba shine gasar cin kofin zakaru. Yanzu gasar La Liga ta isa haka, shine kawai abin da zan gaya maka, ya isa haka. Yanzu an kai matakin da za a fara zancen menene abu na gaba. Kuma dama kowace ƙungiya tana amfani ne da gasar cin kofin league ta inganta kanta, saboda shi ne gasar da ake buƙatan ka taka rawar gani akai-akai, za a gwada ka saboda yawan wasanni da ke cikin wannan gasa. Yanzu sun lashe shi sau biyu a jere, hakan ya nuna maka irin ci gaba da aka samu a cikin sansanin ƙungiyar a matakin rawa da ake takawa. Yanzu sai menene abu na gaba? Gasar cin kofin zakaru. Akan wasa mai zuwa ba uzuri, shine kawai abin da zan gaba, ba uzuri. Tunda Flick ya ɗauki abin ya ɗora a kansa, Mahukunta a sansanin Barcelona abin da yake ransu kenan tun daga farkon kakan wasa ta bana ma zuwa yanzu haka da muke magana da kai. To shi yasa nace maka babu wani zance na maganar uzuri. Suna buƙatar su kashe kuɗi, su inganta tawagar su, 'yan wasan baya, ɓangaren 'yan wasan gaba, raunuka da suka fuskanta, duk waɗannan ababen ana buƙatar a gyaro su gaba ɗaya domin tunkarar kakan wasa mai zuwa. Kuma abin shine ko Flick mai horaswa ne wanda ya zo Barcelona, salansa ba su taɓa buga ba. Ya ce wa 'yan wasan ga abin da nake so ku yi, su kuma suka lashe takobin cewar tun da buƙatar ka kenan, za mu yi iya ƙoƙarin mu ga mun taka rawa a wannan mataki da kake buƙatar mu taka. Yasa na ga man kana da mai horaswa ka huta. Wallahi na ga maka. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona ya yi bayani. Amma ɗan wasa Pedri na ƙungiyar, tabbas kalamansa za mu fara ɗauka, inda ya bayyana cewar karo na farko kenan da aka samu nasarar lashe gasar cin kofin La Liga akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yace tabbas abu ne da kamar wuya a ƙara maimaita shi kamar yadda Pedri ya bayyana. Yace dan haka dole sai nasara. Ai kwanan biki za a sansanin Barcelona a wannan daren. Kwana za a ana biki na ga maka. Za a yi shagali. Ranar Litinin kuma da safe, kamar da na faɗa, za a shiga birnin Barcelona, za a ɗauki wannan kofi a zaga da shi kowa ya gan shi domin ganin cewa magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona su ma sun kasance a cikin wannan biki. Mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa ba zai taɓa manta da wannan rana ba. Ya mika saƙon godiya na musamman ga magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona, ya bayyana jin daɗinsa inda yake tabbas sun cancanci lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Sun cancanta. Ba wani dogon zance, sun cancanta. Kwarai ku da gaske. Flick ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci za su zage damtse, za su yi ƙoƙari saboda suna da sauran abu guda ɗaya da rage da suke so su cimma a wannan kakan wasan, shine samun maki 100. Yace to za su dage su ga sun kai wannan maki 100 a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Flick ya bayyana cewar dama ya faɗa shekara ta biyu za ta kasance shekara mafi wahala, wato fiye da shekarar farko a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan Barcelona. Yace a wannan kakan wasan ba su zara ƙwallaye da yawa kamar da suka kakar da ta gabata ba, amma kuma kamar da mai horaswan ya bayyana, sun tara gida da kyau musamman a ƙarshen wannan kakan wasan kamar yadda ya bayyana. Flick ɗin ya bayyana cewar yana son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma zai yi dukkan abin da zai yi domin ganin cewar ya ɗauki ƙungiyar ya kai ta ga mataki na gaba a cewar mai horaswa. Je ka ji kalamai, maganar gaskiya kenan. Eh, kalaman da ya na maganar kakan wasa ta biyu za ta kasance mai wahala fiye da na farko. Kuma mun gani kuma ba zara ƙwallaye tabbas kamar yadda suka zara kakan da ta gabata ba, amma in ka kalli ɓangaren 'yan wasan gaban za ka fahimci bayaninsa, saboda kamar yadda na gama bayani a daidai wannan lokaci, 'yan wasan gaba ki ɗaya menene abin da suka yi gaba ɗaya? 'Yan wasan gaban musamman Rafinha rauni, Lewandowski rauni, gwamma gwamma ɗan wasa Lamine Yamal, gwamma gwamma Lamine Yamal shi ya taka wasu wasannin ƙwarai da gaske. To shi yasa yawan ƙwallayen suka ragu, wanda ana maganar mutane mutum uku ne wanda suka ba da gudunmawar ƙwallo kusan 150 wa Barcelona a kakan da ta gabata. Ƙwarai kuwa, amma yanzu ai shikenan. Shi yasa nake maka ya kamata su yi cefane, a zuba kuɗi a cikin wannan togar, a bunƙasa ta ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske. Bukatunsu sun biya, sun cimma dukkan nasarorin da suke son cimma musamman a ƙasar Sifaniya a wannan kakan wasan. Shi yasa nake maka mataki na gaba gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ka san ba za mu cakuɗa zakaru da wanda suka ƙare a mataki na biyu ba. Ba za mu cakuɗa zakaru da Arsenal ɗin ƙasar Sifaniya ba, a'a ba zai yi ba. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Shi yasa gwanda mu yi bayani akan zakaru su kaɗan su, sai mu zo mu dubi Arsenal ɗin ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa, da ba din Thibaut Courtois ba, da ba din Thibaut Courtois ba, da wani zance muke a halin yanzu. Maganan gaskiya, Courtois shi kaɗai ne mutumin da kake da tabbacin duk ƙalubalen da ake fuskanta zai taka rawar da kake son ya taka maka. Duk da mai horaswa Alvaro Arbeloa na ƙungiyar ta Real Madrid ya mika saƙon wato taya murna wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ya bayyana cewa suna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona nasara a hukumance na lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma ka san me? Akwai wani bayanin da ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ka san me ce? Cewa yi suna mika saƙon godiya na musamman ne su ga Vinicius Junior, wanda ya rusa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai lokacin da ta ɗauki hanyar shawo kan matsalolinta tare da mai horaswa mai nagarta. Yace shi ne ka Barcelona wannan matakin na lashe wannan gasa. Yace anya ba za mu yarda da maganar nan ba kuwa, anya ba za mu yarda da maganar nan ba kuwa. Sai da hoton mai horaswa Xabi Alonso da shi da Vinicius Junior wasan hamayya na El Clasico na ƙarshe da ya gabata a wato gasar La Liga kafin wannan. Ya saka hoton kawai sai ya shiru abinsa.
Yace kuma mutumin nan yana da gaskiya ba. Mutumin nan fa yana da gaskiya ba. Yana da gaskiya. Dan a lokacin nan, lokacin da abubuwa suka fara rincaɓe Alvaro Arbeloa, Real Madrid ce a saman teburin gasar cin kofin La Liga, tazaran maki 5 tsakaninta da Barcelona bayan wannan El Clasico na farko. Kuma abin da zai baka mamaki shine nasara ɗaya kacal Madrid take da shi a wasan El Clasico guda bakwai da suka gabata. Wa ya samu nasara? Mai horaswa Xabi Alonso. Wallahi ba zan manta ba. An tashi a wasan rikici muke da 'yan Madrid, suna cewa ya kamata su ci ƙwallo da yawa, ina ce musu lallaɓa lissafi a kai. Suna cewa ya kamata su zira ƙwallo fiye da wanda suka zira. To amma yanzu fa tsakanin da Allah, yanzu ka kalli tawagar ku, ka tuna wancan lokacin irin abin da ya faru a wasan da kuka buga. Za ka iya tuna min da wasan hamayya na El Clasico a gasar cin kofin Spanish Super Cup? A wannan lokacin 'yan adawan ma zuwa suke suna cewa sun ga lissafin, bari ma kira sunansa, Isa Muhammad ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke ƙasar Senegal. Ai ba zan ɓoye sunanka ba, zan faɗa. Lokacin shi ya tabbatar da cewa mai horaswa Xabi Alonso shine mutumin da zai iya da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A bashi lokaci, amma washe gari ya kore shi. Washe gari ya kore shi. Nace Allah ya biya Vini, ai Vini ya ce a zaɓa ko shi ko Arbeloa, kuma sun zaɓa, ko shi ko Alonso kai afuwa, kuma sun zaɓa. Kwarai kuwa sai na ga kaman ai shi mai horaswa Xabi Alonso shi ya horas da wannan wasan. Naga kuma kaman Vinicius wannan ya buga, Mbappe kai. Naga kaman Mbappe ya buga wasan, tunda ai kun ce su ne matsalolin ku, musamman ma Kylian Mbappe. Kun ce shine babbar matsalan ku, in bai buga ba nasara kuke, sai na ga an samu nasara. Abin da na gani kenan, sai na ga shi nasarar aka samu a wannan karan. Kuma mutumin da kuke hali, dan Allah yanzu ka kalli shirman da Vinicius ya buga a wasan nan. Shirman da Vini ya buga a wasan nan, kuma ni ka kalli ni yanzu fi sabilillahi ka ce mun wai matsalan ku Kylian Mbappe da ya sha maka ƙwallo 41, ƙwallo 41 a wannan kakan wasan. Kuma a tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a wasan El Clasico da suka gabata, tun daga ɗan wasa Mbappe ya fara taka wannan wasa zuwa yanzu, ya fi kowa zira ƙwallo a raga. Ka san tun da Mbappe ya zo wannan shine wasan hamayya na El Clasico da kuka buga na farko ba ku zira ƙwallo a raga ba. Ka je ka bincika gani. Ka je ka bincika gani. To, ni da na kalli bayanin babu Mbappe a wasan ma nace to shikenan, yanzu za mu gani shin ya ne menene matsalan, shin Mbappe ne damu ko kuma wane ne? Yasa nace maka zan kalli wannan mutum sama da miliyan 30 ɗin ce musu duk ba abin da kuka sani. Duk wanda kuma ke da ja ya zo ya same ni ko kuma a neme ni kawai. Na ga ma ko su bi ni, a to sai a je a rikicin duk da za a yi. A wannan wasan ta nuna maka karar a fili matsalanka yana nan a bakin layi. Matsalanka yana nan a bakin layi. Mai horaswa Alvaro Arbeloa shine babbar matsalan ka, ina ga maka a daidai wannan ka sallame shi ka je ka nemi mai horaswa kawai, ni na gama. Ka sallame shi ko ka je ka nemi mai horaswa na gari, in ba haka ba kana cikin garari. Wallahi abin da zan gaya ma kenan. Kwarai ku da gaske. Bari ka ji wani bayani. Bari ka ji wani bayani, bari ka ji, ka kasa kunnen ka saurare ni. Ka san me ce da aka tashi a wasan? An tambayi mai horaswa Alvaro Arbeloa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shin Madrid tana buƙatar bunƙasa tawaga ta inganta tawaga tare da wato zamanantar da tawagar ta gabaki ɗaya? Alvaro Arbeloa ya ce a'a, ba sa buƙatar wannan gaba ɗaya. Wannan abin da ya ce kine ce a'a, Madrid ba sa buƙatar ai komi maganar inganta tawaga ce ba a buƙatar wannan. Saboda me? Yace saboda suna da 'yan wasa masu nagarta, suna da tawagar 'yan wasa cikakku masu iyawa wanda za su iya lashe dukkan wani kofi a nahiyar Turai. Bai tsaya nan ba fa, bai tsaya nan ba, ya ce shi ya sani wannan ba uzuri ba ne, amma kuma sun fuskanci ƙalubale na raunuka kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Alvaro Arbeloa ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana da tawagar 'yan wasa masu nagarta wanda nahiyar Turai kowace ƙungiya tana son irin waɗannan 'yan wasan. Kawai na fashe da dariya. Wallahi na gama ko sai na fashe da dariya. Wallahi nace to kai ma dai Arbeloa, kai ma dai Arbeloa, wannan bayanin naka kawai dai ka yi shi ne shikenan, ban bar shi a kai shi. Amma yanzu tsakani da Allah, wurin ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ka cire Courtois. Courtois ƙarshe ne, ba shi duk duniya, wallahi zan gaya maka. Courtois in dai kana neman masu tsaron raga ne ma, in ka cire shi a cikin lissafin ka ma kai ne a ruwa ka kwafsa, ka bar shi kawai. Rudiger fa ya cinye faifayin clutch ɗinsa tuntuni, amma shi ne ƙarfin ka. Raul Asensio nan ban taɓa yarda da shi ba kuma ba zan yarda da shi ba. Kaga wannan Dean Huijsen ɗin ma wallahi shi ma yana buƙatar lokaci. Yana buƙatar lokaci. Gwanda Carreras, ka san Carreras mutumi na ne, shi kuma Vinicius ya ce ba ya sansa. Ya ce ba ya sansa, to ba sa kashi a wasan. Vinicius ya ce bai sansa, kaga shi ya zama ɗan kallo, kaga bai horoswa daban, wanda yake yankin kunce kunce daban. Tsakani da Allah. To, ya tsakiyar fili. Shi yasa kowane mai horoswa yake ƙorafi kan maganar daidaito tsakiyar filin nan. Baka da mutumin da zai iya riƙe maka, shi yasa da Thiago fita shi ne fara buga sai ga abubuwa sun sauya.
Amma kuma shugabanni sun ce ba sa son fita. Lamarin Madrid sai addu'a, kai dai ka bari kawai, wallahi na ga maka, kai dai ka bari. Kaga 'yan wasan gaba, kana da Mbappe, zaka ce kana da Vinicius Junior, ko to na saka ma Vinicius din a lissafin, amma kaga wannan ɓangaren hannun dama, ka je ka siyo Bahago wanda dama gurbin ka rabu da Mastantuono, ka bar Mastantuono ya ci gaba da haukansa, wannan ba zai iya ma komai ba. Babu, amma kuma shi Arbeloa yanzu ya ce ba matsala, to shikenan. Kaga tunda Vinicius yana son sa kuma zai zauna, shikenan, ba wani matsala, kawai a bar shi ci gaba da aikin, a bar shi ko ci gaba da aikin. Dangane da makomarsa, Arbeloa ya bayyana cewa a kwanaki masu zuwa zai tattauna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma zai san shin menene abu na gaba da zai yi a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan wannan ƙungiya. Kakan wasa uku da suka gabata, Madrid kakan 2023 zuwa 2024, ina ga basu ma rashin nasara ba wannan kakan wasan duka. Rashin nasara biyu ne abu. Rashin nasara biyu kara da Atletico Madrid. Wasan rashin nasara biyu ko suka lokacin da ba mai fufura ya lashe gasar zakaru da gasar La Liga. Rashin nasara biyu ne kawai suka yi. Kakan da ta gabata, kakan ƙarshe na ba mai fufura, rashin nasara 14. Wannan kakan wasan ma an zo 14 yanzu. Eh, an yi 14 gaba ɗaya a daidai wannan lokaci. To Arbeloa ba nan ya gama bayaninsa ba fa. Ya bayyana cewar a daidai wannan gabar ba shi da wata masaniya na cewar shin Mbappe zai iya taka wasa daga yanzu a ƙarshen wannan kakan wasan ko ba zai iya ba. Ka san Mbappe shi ma ɗan duniya ne ba. Wallahi ɗan duniya ne. Me yasa nace maka ɗan duniya ne? Ana atisaye saura minti 5 a gama atisayen, Mbappe cewa ya samu matsala ya fita. Wallahi haka aka ce. Wasu ma cewa suka yi kawai gaya masa aka yi ba zai fara El Clasico nan ba, kawai bayan minti 5 sai faɗi. Ya ce likitoci shi ba jin daidai, akwai matsala. Aka bincika shi aka ce shikenan ba zai iya buga El Clasico ba, aka ce amma Mbappe mutumin banza ne. Wallahi na gaya maka. Aka ce kawai ya zo ne kawai ya ga ya kawai shikenan ya fita. Ya ce to Allah ya sauke. Ai kakan ta riga ta kammala yanzu kan. Alvaro Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid shi da kansa ma ya faɗa, ya ce kakar wasa ta bana ta kammala, amma ce akwai sauran abubuwan da za su yaƙi a kansu a wasanni guda uku da suka rage. Ya ce ko babu kofi za a yi yaƙi domin bajin da ke gaban rigar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Nace Allah ya sa 'yan ƙwallon su. Wannan in ba sake wani faɗa ba kenan fa. Wato ka san akwai wani wuri da aka kai Aurelien Tchouameni an fara wasa sai cire riga, nake kai wannan bakari da wani. Dan ka san ya canja rigan da yake cikin, ya cire ta ya jefar, sai ya mayar da ainihin rigarsa na ƙungiyar ta. Nake karfa wannan bai ɗauka abu Valverde ne fa ya naushe shi. To gwanda dai ana yi ana duba gaskiya. Wanda ana yi ana duba. Yanzu shikenan kakan wasa ta kammala, Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga, Real Madrid ko an barta da nazari, inda su sun ce ɗan wasa suke saurara. Vinicius Junior kuma ya ce bai san Alonso. Kaga Alonso ya tafi yanzu, kowa ta kansa yake. Sosai ma kuwa ba damuwa, eh, ba matsala. Real Madrid suna buƙatar gyara, amma Bello ya ce ba a san gyara, babu gyara. Kaga sai a bar shi ko ci gaba tun da shi ya ga cewa babu gyara. Yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan gabar, dan fa tabbas akwai bayani. Akwai bayani, akwai bayani, bari mu je mu ji. Arsenal ta gyara zamanta a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda ta ƙara tura tazara tsakanin da Man City zuwa tazaran maki 5 a saman wannan teburi. Ƙwarai kuwa, City tana da kwanton wasa. Kwanton wasan Manchester City a ranar Talata ne za ta tunkari Crystal Palace kamar yadda ka sani. To amma a nan wurin Arsenal ta yi nasara, mun ji sun yi nasara. Arsenal ta yi nasara, an tashi a wasa ɗaya tak mai ban haushi, sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Amma akwai rikici. Me yasa nace maka haka? Ai wasan sakamakon sa ya tafi ya bar baya da ƙura ne gaba ɗaya. Yanzu ya kamata mu karuwa ne mu ɗan barbaɗa kan ƙuran domin ganin cewar mun kalli bayanin a matakin da ya kamata a ce mun kalle shi. An tashi a wasan ɗan wasan West Ham United, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta West Ham United Nuno Espirito Santo yana ƙorafi kan maganar ƙwallonsu da aka kashe wacce suka zira a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, suna ganin cewa ba a musu adalci ba ko na minti guda da aka kashe wannan ƙwallo. Ƙorafin shi ne mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal David Raya, an bayyana cewar ɗan wasan gaba na West Ham United wato Pablo ya saka hannunsa ya ture shi, wanda wannan hannun da ya saka a kan wuyansa hannu ne wanda ya hana mai tsaron ragar wato David Raya kaiwa kan ƙwallon, ko in ce cire ƙwallon da kyau, tunda ai ya taɓa ƙwallon da hannunsa. Ƙorafin shine ya hana shi cire ƙwallon ta hanyar da ya dace kamar yadda mai horaswa Mikel Arteta ya bayyana. Wanda a wannan lokacin da wannan abin ya faru, akwai ɗan wasa Declan Rice a cikin akwatin yada na 18, shi da Mavropanos suna fafata. Akwai Martin Odegaard da shi da Jean-Clair Todibo suna nan suna yaƙi. Akwai Kai Havertz a cikin wannan akwatin yada na 18 da shi da Thomas Soucek na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ana nan ana yaƙin neman ƙwallo. Alƙalin wasa duk bai ga wannan ba. Shi dai David Raya kawai shine damuwansa. Abin da ya bani mamaki shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin nan da na sani ita ce ƙungiyar da a koda yaushe A koda yaushe suke irin wannan yaƙin a cikin akwatin yari na 18 a duk lokacin da aka buga ƙwallo. Na gaya maka, na kalli hotuna sun fi dubu wanda ban isa in ci wani abu ma saɓanin haka. Na kalli hotuna daga wasan su da Man U a wannan kakan wasan, na kalli hotuna daga wasan su da Chelsea a wannan kakan wasan, karawan su da Aston Villa, na kalli hotuna daga wani wasa da suka murza Man City kakan wasan da ta gabata. Na gaya maka, hotuna birjik, sai wanda ma ka zaɓa na cewa wannan ƙwallo ko ba komai ya kamata a bar West Ham United, saboda ai an gwada mana a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila irin waɗannan ƙwallon idan an zira su a raga haka dama suke, ba a ƙorafi a kansu, barin su ake a matsayin sun cu. Shi ne bayanin ba. Shi yasa nake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ma ta tsallake ne kawai a wannan karawan, ta haye rijiya da baya, ta samu tallafin na'urar VAR, shikenan. Amma bayan nan babu wani dalili da zaka bani wanda zai gamsar da ni cewar wannan ƙwallo da West Ham United ta zira ya kamata a kashe wannan ƙwallon. A'a, ƙwallo ta cu. Maganar gaskiya, ƙwallo ta cu. Callum Wilson ya zira ƙwallo a raga, kuma matsalar shi ne su West Ham suna neman tsallakewa ne daga danganawa gasa mai daraja ta biyu. Idan har suka tafi gasa mai daraja ta biyu, za su yi ta ƙorafi tare da bayane-bayane iri-iri, kala-kala. Saboda me? Saboda za su gaya mana cewar alƙalin wasa ne kai su wannan gasa mai daraja ta biyu, tun daga shi sun zira ƙwallo a ragar Arsenal, sun warware ƙwallo, amma an je an yanke hukuncin cewar ƙwallon bata ci ba gabaki ɗaya. Sosai ma kuwa, wanda wannan gagarumin matsala ne ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Ina gaya ma gaskiya, ƙwallo ta ciwu don ciwa kan, saboda irin abin da Arsenal suke kenan, kuma wannan kakan wasan sun yi irinsa ya fi irga, wanda duk sun zira ƙwallo daga gare shi. Kaga alƙalan wasan sun nuna mana haka tsarin yake, abin da ya kamata a ci an yi kenan. Sosai ma kuwa, idan ban manta ba, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal, wasa da ta murza da ƙasar Morocco, kusan irin abin da ya faru kenan. A akwatin yare 18 aka ba da bugun da kasi mai tsaron gida ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, wanda shine Ibrahim Diaz ya zubar. Bayan nan, ina ga cikin wannan makon da aka buga wannan wasan ƙarshe, an yi wani karawa da Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ko Kairat Almaty ne ko a filin wasa na Stamford Bridge, irin wannan yaƙin aka yi, aka ba da wannan ƙwallo aka ce ta ciwu. Nake to ƙwallo tana da hatsari, ƙwallo tana da hatsari, ka jira naka. Eh, ka jira naka. Ni ba zan, ina ga karawar Man U da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ma an yi haka. Ɗan wasan Manchester United Lisandro Martinez ya ja gashin Dominic Calvert-Lewin. Daga nan an ja gashin Calvin Bassey, ba a ba shi komai ba. An ja gashin Marc Cucurella na Chelsea, ba abin da ya duka dai haka ake ta yi. Yace to ka jira, gasar ajin Premier tana da hatsari, alƙalan wasan nan suna da haɗari, in dai ba kakanta kammala ba ne, tabbas to akwai rikici. Kuma bayanin shine ko har zuwa matakin da ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin Leandro Trossard ya zira ƙwallo a raga, West Ham sun taka wasa da kyau a wannan karawa. Sun taka ƙwallo da wani aniya a ransu da suke son cimma a cikin wannan wasa, ba kamar abin da muka gani karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ba. Sun tare gida da kyau, ƙwarai kuwa, sun tare gida da kyau sosai. Bana su Aaron Wan-Bissaka, Mavropanos ɗin nan, wane ne Diouf sunansa, El Hadji Diouf ne ina ga sunansa, Todibo, da sun yi ƙoƙari domin ganin cewa sun tare gidan ƙungiyar ta West Ham United a cikin wannan wasa. Gaskiya sun yi ƙoƙari. Matsalar shine idan ka irin wannan ƙoƙarin a ƙarshe aka tashi a wasan kana ganin kamar an cuce ka, to fa mai horas da kai ne aka bar shi da aiki, saboda sai ya dage wajen farfaɗo da kuzarin 'yan wasan da karsashin su gabaki ɗaya. Sosai ma don haka akwai aiki a gaban mai horaswa Nuno Espirito Santo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma magoya bayan Arsenal da West Ham kai afuwa, duk magoya bayan Arsenal su ba ruwan su, nan ga dama akai kotu, su ma an cuce su, abu kaza ya kaza kaza kaza. Ban ga laifin ku wallahi, wallahi ban ga laifin ku ba. Kuma an muku za ku ce akwai wurare da yawa da abu kaza ya faru a wannan karawan bai yi daidai da abu dai ba wanda na'urar VAR ba ta bi ta kansa. Don haka yanzu dan kun samu rinjaye, ku yi murna, ku yi murna. Shi yasa tabbas ba a bar Kabiru direban tirela a baya ba na ƙungiyar ta Arsenal tare da mutanensa su Hamisu Aliyu gaba ɗaya na wannan ƙungiya suka turo sakonninsu domin ganin cewar an ci gaba da tafiyar da abubuwa a matakin da ya dace, kuma sun ɗauki saiti akan hanyar su na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayanin shi ne mai tsare ragar Arsenal David Raya shi ne lashe musu wannan wasan. Kaga wannan ƙwallon da aka fito aka wani baka Matheus Fernandes ya fita, ya kamata a ce ya zura wannan ƙwallon a raga. Ya kamata a ce ya zura wannan ƙwallon a raga. Ya kamata a ce ya zura wannan ƙwallon a raga, bai zura ba. Yake to kaga dan haka wannan ƙwallon za su gani su yi ta nazari akai tare da ƙorafi, saboda ita ce dama guda ɗaya da suka samu. Kuma tabbas Raya ya tabbatar da cewar fa bayani na gaskiya shine mai tsaron ragar da yake riƙe da safar zinare, ko in ce eh tabbas safar zinare ne ko eh safar zinare yake ce masa ne ko ina ga safar hannu ta zinare, tabbas haka bayani yake.
Safar hannu ta zinare yayi a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier na mai tsaron ragar da ba a zira masa ƙwallo da yawa ba. Ya buga wasa ina ga 18 ne yanzu haka babu ƙwallo a ragarsa. To wannan ƙwallon da ture shi ne tabbatar maka da haka. Kuma bayan ya tura wannan ƙwallon, mintuna 5 bayan tura wannan ƙwallon, Arsenal ta zira ƙwallo ta hannun Leandro Trossard. Minti 5 bayan nan Arsenal ta zira ƙwallo ta hannun Trossard. Kaga muhimmancin abin da David Raya yake nan a cikin wannan karawa. Leandro Trossard ya kasance ɗan ƙwallo mai muhimmanci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tabbas, tunda a wannan kakan wasan yanzu haka ma sai da ya wasanni 25 a shekara ta 2026 babu ƙwallo a raga gaba ɗaya kafin ya taɓa wannan zare a lokaci mai matuƙar muhimmanci. Arsenal yanzu ta sa kanta a matakin tazaran maki 5 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley shine na gaba. Sun tafi gasa mai daraja ta biyu. Crystal Palace gasar cin kofin Conference shine damuwarsu a daidai wannan lokaci. To shi yasa su ba ruwansu. Yawa kawai yanzu waɗannan wasannin kana iya kallon zama ka ce taka haye. Wallahi kana iya, ba wanda zai maka taka haye ne da gaske. Taka haye ne. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya goyi bayan hukuncin da alƙalan wasa suka yanke. Nace za ka zo ka maimaita, kar ka damu. Billahi lazi gasar ajin Premier ne yayi. Za ka maimaita. Ya bayyana cewa hukuncin da aka yanke shine daidai. Yawwa, in ka duba za ka ga Pablo ɗan wasan ƙungiyar ta West Ham United ya hana David Raya cire ƙwallo da kyau a wannan lokacin. Yace in ka lura za ka ga shi dakatar da shi kuma ya kusa ya shaƙe masa wuya ne ma gaba ɗaya. Yace don haka shine mutumin da a kullum ke buƙatar a dinga yanke hukunce-hukunce a matakin da ya dace, kuma a wannan karan an yi abin da ya dace. Nace gaskiya ne, a gaskiya ne kan tabbas. Bayan kuskuren da ya tafka shi ma Arteta, wai lokacin da Benjamin White ya samu rauni ya mai da Declan Rice lamba 2 lokacin da Arsenal ta riƙe wasa ta tashi kashe West Ham United ɗin nan. Wallahi dan sun karin zar ƙwallo 9 a cikin minti 22 kawai sauya abin. Shikenan daga nan sai komai koma hannun West Ham. Sai West Ham suka samu ta za a haɗa Myles Lewis-Skelly da shi da ɗan wasa Martin Zubimendi a tsakiyar fili su biyu. Zubimendi nan kamar kanin ubansa. Wallahi na ga Mosquera nan abinci, ka saka Mosquera me a ciki? Ka saka Mosquera ya tare biyu dan ka tsaba ragin ka sha wani abu. Ka sa Mosquera ya tare biyu shikenan Rice a ci gaba da dama Rice da shi da Myles Lewis-Skelly fahimtar da ke tsakanin su ne da kuma kuzarin da Rice yake da shi shi yasa yake ƙwallo. Amma Zubimendi yana abu simi simi kamar ni a nan. Allah da Nabi. Allah ya taimake ka ne kawai. Wallahi na ga maka, amma ya tashi kwafsawa. Ka san halin gogan naka, in ya tashi ya kwafsa wani lokaci sai ka ci jikan shehu kawai yana kuza mara a shari'a. Bai ma san lokacin da zai zage shi ba. A titin kiya hankali. Wallahi har yanzu abubuwan sai dai haƙuri. Ina ga ma sai haƙuri, Allah ya kyauta. Kai mu je sansanin manyo in yi musu rubdugu su ma. Yawwa, in je kawai mu je a gama. Abin da zai baka dariya shine ko manya ya je a garin bincike bincikensa ya binciko bayanin ya zo da shi. Ni lokacin ina can ina ta waya na ma ya turo bayanin. Ya turo bayanin na ce masa ai na gani na ma gama shan bayanin tun da rana. Na tantance bayanin shine bai sani ba, na gane bayanin bayani ne na gaskiya. Yawwa, na ce masa ai na shirya muku sai dai ka jira safiya kawai. Yace to Allah kai mu yana jira. Nace to shikenan kar ka damu. Eh, kar ka damu kawai ka kwantar da hankalinka. Yawwa, na bincike wannan bayanin. Bayani ne wanda ya fito daga Manchester Evening News. Wanda su kuma Manchester Evening News ɗin suna ɗaya daga cikin manya-manyan gidan jarida da ake ji da su a birnin Manchester. Su suka kawo wannan bayanin. Haka kuwa gidan jaridar da ake ji da shi a birnin Manchester ba ƙaramin gidan jarida ba ne ai. A ba ƙarami ba ne. Ba ƙarami ba ne. A daidai lokacin da Man U suke matakin fuskantar ƙalubale, ana kai musu hare-hare a kamar a ƙasar Iraki a karansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland. Bruno Fernandes ransa ya lalace. Ransa ya lalace don ya gane Sunderland suna ƙoƙarin tare Man U a gida sosai. Suna wannan press ɗin a turance. Fernandes sai yi ƙoƙari na ganin cewar an sama wa Man U sauƙi a daidai lokacin da take fuskantar wannan ƙalubalen. Yana ƙoƙari ya je tunkari Mason Mount suka tattauna. Kwarai ku da gaske ya samu mai tsaron ragar Man U shi karan kansa sai da naman sai masa wasu gyare-gyare. Daga nan mintuna kaɗan bayan nan ya samu ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United Harry Maguire, shi ma suka tattauna yadda za a yi domin ganin cewar Man U ta shawo kan wannan ƙalubale da take fuskanta na wajen fito da ƙwallo daga ɓangaren tsaron baya, wato build up a turanci. Abin da suka ƙoƙarin yi kenan. Eh sosai ma kuwa, Bruno Fernandes kai abin da ya ƙoƙarin yi kenan. Yana ta ƙoƙari na ganin yadda za a shawo kan matsalolin dan ya gane matsalolin sun fara yawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Abin da zai burge ka shine, abin da zai burge ka shine shi fa gogon naka Carrick bai komi ba. Yawa ba abin da yi. Hasali bai ma tattauna da mataimakinsa Steve Holland ne ko mai sunan shi suke gaya masa ba. A ko kaɗan bai komai ba. A daidai lokacin da Sunderland suke ƙoƙarin kashe Man U a wannan karar da suka yi da ƙungiyar ta Manchester United.
Kawai sai ya naɗa hannunsa ya gyara tsayuwansa a bakin layi yana jiran Fernandes. Eh, ya ɗora fatansa akan Fernandes ya samu mafita akan al'amarin. Ya ce ku na ga ikon Allah. Fernandes ne mai horar da 'yan wasan Man U ne ko Carrick ne yake horar da 'yan wasan Man U? Tsakanin da Allah. To wannan ne yanzu kake tunanin wai fi sabilillahi ya dace ka ɗauke shi ka tafi gasar zakaru da shi. Ka je ka tunkari ƙungiyoyi irin su Bayern, irin su PSG a gasar zakaru, kuma ka yi tunanin ba za a ci mutuncin ka ba, abokina, tsakani da Allah. Tsakani da Allah. Ka san me, karawar Man U da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Sunderland wasa ne da ya baka bayani dangane da irin abin da za ka gani kakan wasa mai zuwa. Wallahi da ga maka. To dan gidanmu dan Man U yake min wallahi sai ya fi Amorim haukacewa. Nace to ni dai ba ruwa na, ɗan kallo ne. Ko me zai je so? Yace min daɗi nake ji, nace masa a'a, wallahi ba daɗi nake ji ba. Saboda me? Saboda aikinmu, ka gane, ya ta'allaka akan nasarorin manya-manyan ƙungiyoyin nan ne. In ma baka sani ba in gaya maka yau ka sani. Kaga ina ka zo aka ce yau Barcelona suna nasara, Madrid suna nasara, Man U suna nasara, Arsenal suna nasara, wallahi ba wanda ya kai mutum riba. Saboda me? Mu ne shafuffukan da muke da su za a yi ta bi ana kallo saboda ƙungiyoyin suna taka rawar gani. Amma wani daga zaran an ci su zai ce ba ruwansa. Daga zaran an cire su a kofi kaza shi kenan tattara kansa da kofin ya ba da wuri. Kamar yadda muke yin Super Eagles ta Najeriya tana taka wasanni. To me za ka ɓata lokacin ka kalli abin da bai dame ka ba, tsakani da Allah? To shi yasa nake maka gaba ɗaya nasarorin ƙungiyoyin na tattare da mu, tare da mu gaba ɗaya ke. Ai na yi wa manya bayani ranar. Ka gane lissafin ai. To shi yasa ni na ga maka idan har manyan suka ɗauki wannan, kuma ka san me matsalar shine, kamar yadda na ga maka faifan bidiyon da ya gabata. Bayan sakamako ba abin da Carrick zai iya bayarwa, saboda yanzu mun gani kuma ya ce ba zai canja komai ba dangane da irin abin da yake a halin yanzu. To nasarorin idan har ya zama na cewa ba wai kana da wani gini na musamman da zai dinga baka nasarorin akai akai ba ne, akwai wajen da za a je ɗan ƙwallon ka za su gaji, saboda kullum kana buƙatar ababe da dama daga gare su, kana buƙatar kowa ya tunani fiye da tunaninsa, kana buƙatar kowa aiki fiye da ƙoƙarinsa, kana lissafin kowa zai baka abin da ba zai iya bayarwa ba wani lokaci. To sai yasa akwai lokacin da za a je idan suka ƙone suka gaji, to fa nan kan fa sai dai a haɗa da salatin annabi gaskiya. Daga nan an dinga murƙushe wuyan ku kenan. Ku nemi mai horaswa, ku nemi mai horaswa. A to wata 3 ma da ya gabata yanzu, wata 3 ma da ya gabata yanzu, ba wani wasa da zaka iya tuna ka ce gashi ka riga ya taka rawa da gaske, ba maganan wasa ba. Saboda in ka duba za ka ga wasanni ne irin su Chelsea nan, wasanni ne irin su Fulham lokacin da ya karɓi aikin horas da Man U, wasanni ne irin su wasan da suka yi da Sunderland ɗin nan, irin karawa da Brentford ɗin nan. Brentford sun tashi kashe Man U, rashin rabo Igor Thiago da tuni ya kashe su. Shi ne bayanin. Wallahi na ga ka nemi mai horaswa kawai wanda zai iya shirya ma tawaga. In ba haka ba za ka sha mamaki. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.